Suna goyon baya Boko Haram. Tabbataci duk wanda ya ce kada in je yi wani abun yana goyon baya Boko Haram. Ba goyon baya ma, shi ma Boko Haram ne. Ba na buƙata ko naira ɗaya, na ce ba na so ko kobo ɗaya. Me zai da kuɗi?
Ina wani gari da ake kira Veneculan a wato Adamawa, Yola. Abin da ya kawo ni garin nan kuma, na biyo wannan sarki wanda ake ce da shi wai Sarkin Mayu, wanda ya ce yana da abin da zai yi domin ya ƙarasar ko kuma ya tsaida wannan tashin hankali na Boko Haram a Borno State. So abin da ya sa kuma na biyo shi domin in zo in ga me gadaran shi, me ya ba shi wannan izza da yake cewa zai iya ya ƙarasar da wannan aikin, in zo in ga inda yake zama, da kuma wasu tambayoyin da kuka yi a page nawa lokacin da muka yi hira da shi na farko. Duka tambayoyin da kuka yi, duka zan mika mishi domin ya ba da ansa. To madalla, sunana Ɗanladi Suleiman Zulum. This is the first thing you see idan ka zo gidan shi. Abu na farkon da zaka gani kenan idan ka zo shigan gidan shi. You see this flag with 666 a kai. Some things are left unsaid. Those that know, know. But this is the first thing you see idan ka zo shigan gidan shi. I'm a bit scared, but let's go. Allah ya taimaki sarki.
Ya hanya, an dawo lafiya?
Allah ya taimaki sarki.
To, sannu sannu, barka.
To sarki, na biyo ka gida bayan wannan tattaunawa da muka yi da kai a can a Gwoza. Akwai wasu maganganu da suka taso ta ɓangaren ka da kuma tambayoyi kuma da yawa wadda mutane su ma suka yi.
Voice ne na yi akan cewa a tura ma shi gwamna da cewa wannan abun da yake tashiwa a kasan Gwoza, Allah ya taimaka bisa bautan da na yi da neman da na yi da roƙo Allah da na yi, na samu maganinta, cewa a bani dama in je in samu in maganta wani abun. Sai aka ce mini ina a ina, na ce ina Yola. Aka ce to immediately in yi ƙoƙari da zan zo zuwa Gwoza. To da na tafi zuwa Gwoza, shikenan sai aka tambaye ni mene za ka iya kai, ya za ka iya kai da wani abu din ya kare? Sai na ce eh, babu wani abu, ni ba faɗa ba, ba komai ba, saboda a tsari bautan da na yi babu kisa a ciki, babu faɗa a ciki. Bauta na da dabba ne, ba mutum zan kashe ba. Idan an bani dabba, idan na yi bauta da shi, in Allah ya yarda za a samu a gan ƙarshe wani abu. Daga baya sai na fara gani an fara sa a media akan cewa ai mu muna da addini, ta ya za mu koma aiki na gargajiya? A'a, to mutane masu kashe mutum ne wanda ba su da addini ne, ko kuma ni da na je din ne wanda zan maganta wani abu din ne bana da addini ne, ko kuma yaya? Dama rayuwa ba ni in baka ne. Abin da na roka dole ne zan ba su wani abu kafin su bani goyon baya in bi samu biyan buƙata kawo ƙarshen wani abu. To sai ina gani an yi wasa da hankali na ne. So na ce abin ya dame ni. Na ce gaskiya duniya za su ji mu tare da su, saboda ni gari na ne, ni ina nan da rai, sannan na san sirri rayuwar gari na. A ce wai ba za a bani dama in je in yi abin da na ga dama gari na ba. Na ce abin yana damuna sosai, shine abin da ya kai ni zuwa Gwoza. To ko da mene korafin da zai tashi daga baya, ni dai ina nan a tsaye daram, ba zan fasa ba, sai dai ko bayan raina, ba haka ba, ba zan fasa ba. Dole zan nemi ƙarfi da yaji in Allah ya yarda, tunda ba su bani dama ba, dole tunda akwai doka zan bi doka in samu hanya a yadda zan iya yin tabbatar da kan cewa na gan kaina a cikin gari na.
To wani hanya za ka bi yanzu bayan da su ba a baka dama ɗin ba?
Hanyar da zan iya bi yanzu, tunda akwai doka, akwai gaba bisa gabanta, dole zan biya ta doka din. Yanzu ina hanya akan cewa zan neme su a wajen human rights, tunda akwai masu kwashe 'yancin talakawa, zan je in neme su a cikin Abuja a wajen human rights, su je su amsa mini mene nufi ko kuma mene dalili da aka mai da mu bayi din. Shekara kusa 10 aka mai da gari ya zama kufayi. To amma na samu dama yadda zan iya je in yi maganta rayuwa gari na ya samu zaman lafiya, aka ce mini ba zai iya yi ba, aiki arnanci ne zan je a wajen. So yana damuna, dole zan je in neme su a gaba. Shine dama da zan je in yi. Dama ai ba ƙarfi na ba, dole zan bi doka dinan. Idan doka suka ce a'a bana da gaskiya, daban. Amma ni tsakanin tare da su in zo na shiru haka nan, ba zan tsaya ba, ba zan zo na ba.
To yanzu kotu za ka je ko kuma human right ɗin ne za ka je?
Human right zan je. Shine inda zan tafi, ba kotu zan je ba, zan je human right. Human right ne za ta iya ta bani dama, duk abin da human right ya gaya mini shine zan je in saurara a wancan waje. Idan bai yi ba kuma dole ba zan fasa ba, in ba dai bayan raina kamar da na faɗa ba. Ko ina za a ji mu tare da su, dole sai na samu 'yancin kasa na.
To mutane da yawa suna cewa, kamar yadda ka faɗa kai ma da bakinka, suna cewa kamar wannan aikin shirka ne, tsafi ne.
Wani bayani za ka musu game da wannan?
Bayani da zan faɗa, kowane uban shi a Gwoza, duk zaman Gwoza ɗin ma da tsafi ne aka kafa Gwoza. Duk wanda zai iya ce, okay, wanda suke kashe mutum ɗin mene suke yi? Mutane ne suke kashewa, ba tsafi ne suke ba, fiye da tsafi ne suke yi. Amma wanda suke kashe mutane an bar su kusan shekara 10 suna kashe mutane, ni ko da ma me zan yi, tunda ba mutum ne zan kashe ba, dabba ne zan je bayar, ko da ma me zan iya yi, ina ruwanka kuma gari na ne zan je yi, mene damuwa, ko da ma wani irin abu ne zan iya yi. Okay, suna goyon baya wa su kashe mutum kenan, ni da zan je in kashe dabba, ko da ma me zan iya yi, shine ba za a bani dama ba. Komai kar a bani, kar a bani ko kobo ɗaya. Hatta ma kar ma su bani ko kuɗin mota, ni zan tafi, ko da kafa zan tafi, zan je biya buƙatar gari na.
Akwai wanda suke cewa ka ce kamar kai baka da addini, amma kuma kana kiran Allah. Ka musu bayani me yasa komai kana ce Allah, Allah, Allah.
To ai magana addini wayansu ne ba su sani ba. Addini babu shi a cikin bin Allah. Addini sunan wani abu, iska ne ake kiransa addini. Abin da na sani a cikin bin Allah, kai musulmi ne, ni musulmi ne. Kai Kirista ne, ni Kirista ne. Amma duk abin da idan an hada da addini fa, a wajenmu idan ka ce kana da addini kaza, wato ka hada abu guda biyu ne, kana bin Allah, kana bauta wani abu. So shine yasa da zan iya kira kaina ni ba addini ba ne, Allah nake bautawa. Addini ba shine manufa, ba mu da magana addini. Mu dai mun sani akan cewa Allah da ya halitta sama da kasa shine wanda na sani. Amma ba zan kai kaina kuma ga wani abu daban ce ina da addini kaza, ina da addini kaza, babu. Suna addini a wajenmu is wrong.
So Allah ne kai ka sani kuma.
Na san Allah da ya halitta, na dogara ga shi kuma na ba da gaskiya ga Allah da ya halice ni din, cewa shine garkuwa na, cewa shine komai da komai.
So ma'ana in na gane bayaninka, wannan abin da za ka yi akwai ikon Allah a ciki, akwai jagoran Allah a ciki kenan.
Allah ne da dama, kowace da ba duniya Allah ne yake ba da daman yin sa. Ni din ba tare da iko Allah ba, wai ne ni, wai ne ubana? A cikin kashe-kashen da ake yi a Gwoza nan, na je na yi wannan furci, na yi wannan furci, na yi wannan kalamai, na fito lafiya, ba iko Allah ba na isa? Allah ne da ikonsa. Shine abin da yake tafiya. Ikon Allah ne. Dole Allah ne nake roka. Kafin samu wani dama din Allah zan roka. Shine abin da yake tafiya.
To a cikin hiranmu na farko ka kira wani wuri ka ce Bermuda Triangle. Shi ma mutane suna tambaya ina ne wurin nan?
A'a, wannan waje na wannan sirrin kaina ne, wanda ba kowa ne zai iya sani ba. Ba su da hurumi ta wancan waje. Ba su da hurumi kwata-kwata. Duk rayuwar duniya gaba ɗaya ma a kanta ake.
Kan ita?
A kan ita Bermuda Triangle, a kanta ake. Kana hawan jirgin sama, kana hawa ina, kana hawa mota, kana hawa ina. Sani din sai ta wajen ne zai fita kafin ka samu iko a cikin duniya, in ba sai ta wajen ba babu shi. Shine yasa na mo sharrin wancan din, saboda inda nake da power, na haɗa wancan da iko na da kuma yanayi da bautan Allah. Saboda shi Bermuda Triangle ba ka kira sunan Allah din ma, ta ya za ka yi ka samu dama ka je zuwa wajen? Idan ana magana tsafi ma, shaɗan ɗin da kansa ma yana magana kan cewa ka gode Allah tukuna kafin ka gode mini, saboda shi Allah ne ya yi halitta sama da kasa. So ni karan kaina ban iya zagi Allah ba, ba zan iya renawa Allah ba, saboda ni ma ina neman dama, amma ku ku gode wa Allah kafin ku yi min magana.
In ji shaiɗan.
In ji shaiɗan da kansa. To so Allah ne da ikon kowace irin abubuwa, ba a san da wani abu akan fiye da ikon Allah ba. Allah ne ke ba da dama kowace irin abubuwa. Saboda duk abin da za ka yi, ka yi ba Allah ya baka dama ba, babu, ba zai yi ba. Allah ne muka sani.
A cikin wani hiranmu akwai inda ka mentioning Lucifer.
Lucifer da na kira sunansa dole shine a Bermuda Triangle ai. Shine ake zuwa wajensa, zaka je zuwa wajensa, amma dole ta sunan Allah ne zaka je kafin nan shi kuma ya baka dama, ya baka wasu power. Saboda me da na haɗa wayan abubuwa? Saboda shi ne yake iko da duniya. Allah ɗaya ne. In ka so ka nemi wasu iko wanda za ka yi ka samu dama ka yi nasara ma ka haɗa da wayannan abubuwa din ma, zai wuya ka samu nasara. Da wannan tambayoyi da suke yi mini din a cikin media din kam, me ya faru ba su da dama su yi ma Boko Haram tambayoyi? Ni da na fito fili ga cewa zan yi gaskiya din ne ake mini wannan tambayoyi. Wannan tambaya ba hurumin su ba ne, ba su da dama ga wannan tambaya. Duk wanda yana wannan tambaya, idan ni ne aka tambaye ni zan ce okay, to shi ma Boko Haram ne, yana goya ma Boko Haram baya. Idan yana yi min wannan tambaya, kama shi zan yi, ba zan bar shi ba. Suna goyon baya Boko Haram, tabbatacce duk wanda ya ce kada in je yi wani abun yana goyon baya Boko Haram, ba goyon baya ma, shi ma Boko Haram ne.
Akwai wasu da suke ganin cewa wai a cikin comment da mai wasu suna cewa ai kuɗi ne kake nema.
Kuɗi, wani irin kuɗi ne ba nuna mini a Gwoza ba? Me ne kake so a rayuwanka game da wani abu? Na ce ba na buƙatar ko naira ɗaya. Na ce ba na so ko kobo ɗaya. Me zai da kuɗi? A jinyan da nake yi a gidana nan ma ya riga ya ishe ni ci abinci a kai. Mu ba masu neman arziki ba ne. Ba aikinmu da arziki.
Saboda yau idan ka ɗauki kuɗi ka bani, idan ka ɗauka miliyan 1 ka bani yau ma, kyauta zan yi da shi, saboda ba amfani shi a waje na, ba aiki na da kuɗi. Damuwa na in samu in ci in sha ne kawai, shine aiki na. Damuwa cewa in sai mota, in sai mai, na kan in sai mota, na kan yi komai, amma ina tafiya yanzu haka na da kafa na nake tafiya, ban damu ba. Saboda me? Tara dukiya a waje na ma haramu ne, saboda babu amfani sa. Abin da na riga na sani zan mutu in bari, sai in tara mai da shi, gara yi alheri da shi. Ba na damuwa da kuɗi. Abin da nake yi a yanzu a haka nan ya riga ya ishe ni. Jinya na mutane, babu jinya da za a iya kawo zuwa na wanda ba zan iya yawa gwargwadon ƙarfi nawa mutum ya samu lafiya ba. Sannan a jinya ma ba na ɗora kuɗi akan cewa ka bani kaza, a'a. In gama yi maka aikin ka, duk abin da hannunka ya ɗauka ya bani, ko naira 10 ne, sai in ce Allah ya sa musu albarka, saboda ba aiki na da kuɗin. Damuwa na abin da zan ci ne kawai, na ci na koshi, ba na zama ma da kuɗi. Ka gani da kuɗi, maybe ina da buƙata da shi, saboda ba na cewa yau idan ka gani ina da buƙata yau yanzu, wannan buƙata ne zai iya biya a take. Amma damuwa cewa in ɗauki kuɗi in aje, ko in aje ko 1,000, in aje ko 2,000, ko in aje 100,000, kai, ina gani a tun nake ban taɓa kwana da naira 100,000 a cikin account na ba. Me zai yi da kuɗi? Har watsarwa ma nake yi da kuɗi. Wanda ko ina idan ka tambaya gari ne, idan ka fita ka yi tambayoyi, za a baka wannan labari a rayuwana. Tun daga Gombe na fara zama. Akwai lokacin da na yi aiki da gwamnan Kogi State. Gwamnan Kogi State ya min kyautar naira miliyan 5. To yana ganin miliyan 5 wannan, sai tunani ya zo akan cewa to gashi yanzu baka tashi gida ba, baka tashi yin komai ba, ba iyali a wajenka ba, kana kan yawo yanzu haka nan. Me ne zaka yi kai da miliyan 5 wannan banda ya jawo maka masifa a banza? Saboda me? Zama da kuɗi ma zai iya kawo maka tsautsayi. So sai na yi lissafi, na ce kai, ba abin da zai yi da kuɗi nan. Haka na ɗibi kuɗi nan a rana ɗaya na yi kyauta da shi, ko naira ban kwana da shi a cikin aljihuna ba. Amma daga yana wayewa ina ce to da me zan karya kenan, gani na kyauta da wannan kuɗi, ina zama sai ga kuɗi kuma ya riga ya zo. Haka rayuwa na yake, ban damu da kuɗi ba. Ko me kara bani, kara bani ko kobo ɗaya, hata ma kar masu bani ko kuɗin mota, ni zan tafi, ko da kafa zan tafi, zan je biya buƙatar gari na.
Za mu iya shiga?
Eh, bismillah.
Some of the things you're going to see a cikin ɗakin nan is scary. Wasu abubuwan abun tsoro ne. Ni kaina I'm scared yanzu haka, but let's go. To me yasa ake ce da kai sarki?
Eh, sosai, ina da sarauta sosai a bisa aikin da nake, saboda ina da baiwa kala-kala. A ayyukan da na zo na samu, babu shi kwata-kwata. A kowanne ma wanda baya da shi kwata-kwata a duniya yanzu, ana magana kamar magani ciwon AIDS yanzu, a kowanne baya da shi. Amma na samu wani abu ne spiritually wanda ina amfani da shi. Na ɗauka magani na, idan na baka kwana 3, idan ka sha magani, ciwon AIDS ne za ka rabu da shi. Wannan magani kuma a'a, ba wai itace nake tonawa, babu. Ina kama rago ne haka, idan na yanka shi, konarwa nake yi, idan na ƙone shi, akwai wasu itatuwan da nake haɗawa a ciki, itace su marke da itace addu'a. Ina haɗa itace na da rago na ƙone shi. To tokan ne zan ɗauka in bawa mutum ya samu lafiya, banda wani magani, tokan ne nake bayarwa. So wannan abun ya kai in kira kai na cewa ni sarki ne a kai, tunda sani ne. Ta harkan irin rashin lafiya idan ya zo maka, ka dawo min da shi, babu wani abin da zan yi, zan iya ƙoƙarin in roki Allah, sannan kuma in haɗa maka da ɗan jinya da zan iya yi maka kwana 3, ko ciwon farfadiya ya same ka, ina gani ka riga ka samu lafiya. So tun da ina gani sau da dama tun na girma ina ayyukan ba da maganin gargajiya, ban da wani iko din, sai Allah kuma ya zo ya bani wannan iko din, na zo na samu. So dole in kira kaina cewa ni sarki, saboda da yawa masu magani wanda ba su da baiwa irin nawa. So ni ɗaya ne. So shine yasa ina kiran kaina cewa ni sarki ne sosai.
Ko za ka yarda ka shigar da mu cikin shrine na cikin wannan naka domin mu ɗauka mu ga cikin office naka?
Eh, sosai. Ai ni ma na damu haka, domin saboda mutane sau da dama suna faɗa a cikin Gwoza ɗaya kan cewa a ba mu san da shi da aikin magani ba, ba mu san da shi komai ba, a wannan shirme ne, wannan kaza ne. To dama abin da na fi so ma shine da farko duniya ta gani akan cewa eh, lalle na kai in kira kai na sarki ne bisa ga kayayyakin da yana cikin ɗaki na. Idan ka gani ma za ka tabbatar da kan cewa eh, lalle na kai in kira kai na ni sarki din ne. Za mu shiga, bismillah.
To bari mu shiga cikin mu ga shrine. Za mu iya shiga?
Eh, bismillah.
Some of the things you're going to see a cikin ɗakin nan is scary. Wasu abubuwan abun tsoro ne. Ni kaina I'm scared yanzu haka, but let's go.
Shine ɗakin da nake ba da, inda nake ba da magani.
Ɗakin maganin kenan.
Eh, nan shine ɗakin magani.
Kowane tukunya a nan da maganin shi kenan.
Kowane tukunya da maganinsa, kowane tukunya saninsa da shi.
Wannan kam ina camfi wannan kunkuru ne a cikin wayannan tukwane gabaki ɗaya. Saboda shi harka na ruwa ne, in kamar mutum ya zo yana da kamar irin iska, jinya iri na ruwa, ta wajensa ne kuma muna yin aiki yadda mutum zai iya samu nasara a kan rayuwarsa. Wannan da ana ce wai ni ban sani abin ba, wannan fatan da kakana yana ɗorawa, wannan kuma asalin kayan kakana ne, wanda tun da wanda na gado ne, wanda ban taɓa manta da shi ba, ina nan ina riƙe da shi, ina zama da shi. Shine kayan rantsuwanmu, kayan alkawari, wanda ni karan kaina idan na yi kuskure ko kuma na yi ƙarya ko kuma na yi gaskiya, to nan za a gani a ciki. Nan kuma makara ne. Duka shi yana nufin kayan alkawari ne. Duk shine abin da yake tafiya. Ba wani abin ba, ba wani ko camfin koya ba. Ni karan kaina ne nake amfani da wannan saboda alkawari da na yi da kaina cewa lalle duk wani abin da yake da gaskiya zan tsaya mishi. Abu da karya bana ciki. Kayan rantsuwa na ne wannan, na riga na yi alkawari kuma tsakani da Allah ne zan yi rayuwa na. Shine.
Nan kuma kamar akwatinka ne kenan.
Eh, duka kayan amana ne, kayan rantsuwa ne, cewa eh lalle na riga na rantse akan cewa zan idar da wannan abin da na kama shi da gaskiya ne. Shine.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.